Akalla na kai irin shekara 15 ina wannan sai da nama. Ka mana ai ba a magana ai. In ana magana wannan lokacin yanzu ai sai dai Allah kawai. Wanda a da saniya wadda za ka iya samun ta 200,000, 150, yanzu ita ce za ka je irin magana ana magana 800, 900. Irin ta 200 nan a da su ne shi ne ita ce za ka je 900. Kaga abin ba magana ya linka ba ne ba, ya lillinka ne. Saboda haka wannan rayuwa da muka shiga kai abin sai dai addu'a.
A tunaninku me ya kawo wannan matsala na yadda dabbobi suke tsada?
To, za mu iya cewa zamani ne Allah ya kawo lokacin, don Allah shine da zamani. Hakanan ba ga wasu ba za ka gama kawai sun ma dai sun haƙura da sana'a. Wanda a lokacin baya da shekara 8 ma kawai da suka wuce za ka samu kilon nama 1,000, 900, 800, amma yanzu ana sai da har naira 6,000, 5,500. Amma dai kana sa nama mai kyau ya ka sa naira 6,000. Kaga abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu na danganta tsadar dabbobin da yanda aka samu matsalar satar dabbobi da yanda aka rage yawan kiwon su ga Fulani da suke yawan kiwo.
Eh, duka da waɗannan abubuwan, tunda za ka samu wasu kasuwanni da dama ba sa ci. Tunda ko waɗannan kasuwanni ba sa ci, dole ne ka samu irin wannan tsadar. Tunda za ka ga wani bin za ka je kasuwa za ga kusan mutanen sun fi dabbobin yawa. Kaga dole ne a samu irin wannan tsadar.
Shin a yanzu kuna samun ciniki kuwa ko dai sai dai abin da ba za a rasa ba?
To, sai dai abin da ba a rasa ba. Wa ake ta wani nama? Mutane ana ta abincin da za a ci. In ka kawo naman ma gashi na wani bin sai dai ka gaji ka kwashe. Mutum zai ga yana sha'awar ya ci amma ba halin a ci din. Yan kuɗin da ya samu na abinci ne.
Wasu na danganta wannan sana'ar naku tana cike da basussuka, ma'ana kuna yawan cin bashi ku masu sana'ar fawa.
Ai ba sana'a da ba a cin bashi ai. Kowace sana'a da alkhairinta kuma da illarta. Saboda haka mu wannan sana'a mun yi komai da ita. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya akan wannan sana'a, amma gaskiya yanzu abin kai abin yayi tsanani.
Yanzu a yadda sana'ar nan take garawa ta sana'ar fawa, shin akwai tunanin ka canza wata sana'an ko dai har yanzu dai ya abin yake?
To gaskiya bana tunanin in canza, saboda yanzu dai a duniyar Najeriya da muke ciki kowace sana'a ka faɗa za ka ji ba daɗi, wanda ma ka haƙura akan taka.
Baya ga sana'ar sai da ɗanyen nama da kake yi, shin kakan yi irin abin da ake kira tsire ko balangu ne ko a'a kawai a iyakacin wanda ka tsaya kenan?
Tsire ina yin tsire yanzu yanzu na ma zan tashi in yi shi insha Allah.
To ya shi ɓangaren yake? Ya fi sai da ɗanyen nama samun riba ko dai duk dai abin san
To duka dai abin kusan ɗaya ne dai, in dai Allah ya sa ka yi ba za ka rasa abin da za ka ci ba, ka san ƙofar Allah.
To shi me ake danganta yin tsiren da tsadan kayayyakin? Shin kayan haɗin ne ko kuma?
Kayayyakin haɗin ne, kamar yadda ka san komai na tsada yanzu a Najeriya, haka shi ma irin su kuli da ake sawa, irin su yaji, komai ya yi tsada. Saboda shi yasa abin kai sai dai godiyar Allah.
Daga ƙarshe, ina kake ganin za a bi domin a samu sauƙi da kuma arhan nama a Najeriya?
To, majority dai gaskiya mu abin da muke tunani rashin wannan zaman lafiyan da babu nan, tashin hankali, can an kora shanu, can an yi menene, can an kashe mutane, an tashi gari. Gaskiya mu a tunaninmu shine kawo wannan tsadan abubuwan da muke ciki.
In za a samu zaman lafiya, kana ganin komai zai dawo daidai?
Ai zaman lafiya ai ƙarshe ne, in akwai zaman lafiya ai ko akwai wadata insha Allah.